علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau 21 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma yake daidai da 1 ga watan 1 miladiya ta 2016, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muke cikin tafsirin Suratul Baqara, wanda wannan shine majalisunmu na 66 a tafsirin wannan sura. Sannan za mu tashi akan aya ta 102, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Allah ta'ala ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, kuma suka bi abin da shaidanu suke karantarwa dangane da mulkin Annabi Sulaiman. Wa ma kafara Sulaiman, Annabi Sulaiman bai kafirta ba, walakin shayatin kafaru, sai dai shaidanu ne suka kafirta. Yu'allimuna an-nasa sihra, suna koyar da mutane tsafi. Wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Marut, da abin da aka saukar wa mala'ikun nan guda biyu a Babila, su ne Haruta da Marut.
Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Kuma ba sa koyar da wani face sun ce masa kaɗai mu fitina ce, don haka kada ka kafirta. Fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, sai su koya daga waɗannan mala'ikun guda biyu abin da za su riƙa raba miji da matarsa da shi. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah, kuma su ba masu cutar da wani ne da shi ba sai da izinin Allah. Wa yata'allamuna ma yadhurruhum wa la yanfa'uhum, kuma suna koyan abin da zai cutar da su kuma ba zai amfane su ba. Walaƙad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, kuma haƙiƙa tabbas suna sane cewa lalle wanda duk ya sayi ko ya zaɓi wannan tsafi ba shi da wani rabo a lahira. Wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum, kuma tir da abin da suka sayi, wato suka sayar da kawunansu da shi, law kanu ya'lamuna, da a ce suna sane. Munasabar wannan ayar da ayar da ta gabace ta, walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Allah ta'ala yana labarta mana sha'anin Yahudawa. Allah yake cewa yayin da manzo ya zo musu daga Allah yana mai gaskata abin da ke tare da su, musaddiqun lima ma'ahum, yana mai gaskata abin da ke tare da su na at-taura. Nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim, sai wani ɓangare daga cikin waɗanda aka ba su littafi sai ya zubar ko suka zubar da littafin Allah, suka yi watsi da littafin Allah a bayan bayansu, ka annahum la ya'lamuna, kamar ma ba su sani ba. Wannan ayat tana nuna mana cewa Allah ta'ala ya ba wa Banu Isra'il, ya ba wa Yahudawa ilimi na attaura da Allah ta'ala ya aiko da Annabi Musa da ita, wacce take kunshe da kira zuwa ga tauhidi da kuma imani da annabawan da Allah ta'ala zai aiko, daga ciki har da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yayin da Allah ta'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da littafin da yake gaskata abin da yake cikin wannan attaura na kira zuwa ga tauhidi da kuma abin da attaurar ta labarta musu a kansa na zuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai aka samu wani ɓangare wanda su ne kuma mafiya yawa daga cikin Yahudawan, sai suka yi watsi da waccan koyarwa da take cikin littafinsu na attaura wanda aka umarce su da su yi imani da annabin ƙarshe da Allah ta'ala zai aiko, sai suka yi jifa da ita, ka annahum la ya'lamuna, kamar ma ba su taɓa sani ba, kamar ma ba a taɓa karantar da su ba, kuma kamar ma ba su taɓa karantawa ba. To da suka yi jifa da abin da aka umarce su su bi, me suka bi madadinsa? Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Maimakon su bi abin da aka ce su bi, shine su bi abin da Allah ta'ala ya aiko annabin su da shi na attaura, ko ku a'a su riƙe alƙur'ani su yi imani da shi. Maimakon su yi haka sai suka yi jifa da wannan abin da aka umarce su su bi, sai suka bi abin da shaiɗanu suke karantarwa, wanda shi kuma an umarce su kada su yarda su bi saboda kafirci ne. Saboda haka da suka ƙi bin gaskiya, suka ƙi yarda da imani, sai suka kama kafirci. Wanda wannan yana nuna maka cewa haka ɗabi'ar take, haka al'amarin yake akan kowane mutum, ba Yahudawa kaɗai ba. Duk sanda mutum ya ƙi yadda da abin da aka umarce shi ya yarda da shi, to zai kama akasinsa ne, zai kama kishiyarsa ne. Idan mutum ya ƙi yadda da gaskiya, to zai kama ƙarya. Idan mutum ya ƙi bin wato tauhidi, to zai dawo ya bi shirka. Idan bai yi sunna ba, to zai yi bida'a. Idan bai yi da'a ba, to zai yi saɓan Allah. Idan bai yi tafiya a cikin haske ba, zai yi tafiya a cikin duhu. Idan bai kasance tare da mutanen kirki ba, zai kasance tare da shaidanu. Idan bai yi sharan masallaci ba, zai yi ta kasuwa. To saboda ɗan adam ba zai zauna haka nan kawai ba, Dole sai ya yi wani abu. Saboda me? Saboda ɗan adam alharis ne wa hammam, baya zama haka kawai. Dole yana da irada, kuma yana da abin da irada take haifarwa, shine haraka. Dole waɗannan abubuwa bi shi yasa annabi ya ce asdaqul asma'i alharis wal hammam. Alharis yana ishara zuwa ga haraka, alhammam yana ishara zuwa ga irada. Allah ta'ala ya haɗa ɗan adam da waɗannan abubuwa guda biyu. Yana da abin da zai ƙudirce a zuciyarsa ya nufe shi da zuciyarsa, yana da kuma abin da gaɓoɓinsa za su yi. To idan bai ƙudirce abin da yake mai kyau ba, to tabbas sai ya ƙudirce wani abu mara kyau. Idan gaɓoɓinsa ba su aikata abubuwan da su dace ba, to za su aikata abin da ba zai dace ba, saboda ba za su taɓa zama haka nan ba, ba za su zauna haka nan ba, dole sai sun yi wani abu. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi gaskiyar sunaye su ne waɗannan sunayen, al-harith wal hammam, saboda su ne suke fassara ɗabi'a ta ɗan adam. To tunda suka ƙi yadda suka yi jifa da abin da aka ce su riƙe, to tabbas za su kama abin da kuma ba a ce su riƙe ba su riƙe. Shine Allah ta'ala sai ya biyo bayan da wannan ayar cewa taba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, sai suka bi abin da shaidanu suke karantawa suke labartawa dangane da mulkin Annabi Sulaiman. Ibnu Abi Hatim Abdurrahman ibn Muhammad ibn Idris ya fitar da a cikin littafinsa na tafsiri da kyakkyawar salsala sanadi Hasan daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce Asifu katibu Sulaiman, akwai wani ana kiransa Asifu, shine kamar sakataren Annabi Sulaiman alayhi salam, wanda shi ke rubuta masa abin da duk yake umartar ya rubuta masa. Wa kana ya'lamu al-isma al-a'zam, shi wannan sakatare ya san al-ismu al-a'zam kasancewarsa marubucin Annabi Sulaiman ne alaihi salam. Wa kana yaktubu kulla shay'in bi amri Sulaiman wa yadfinuhu tahta kursiyyihi, ya kasance yana rubuta kowane abu da umarnin Annabi Sulaiman ya binne shi ƙarƙashin kujerar mulkin Annabi Sulaiman. Falamma mata Sulaiman akhrajathu shayatin, yayin da Annabi Sulaiman ya mutu sai shaidanu suka fito da wannan abubuwan da shi wannan sakatare nashi ke binnewa ƙarƙashin kujerar mulkinsa. Fakatabu baina kulli satraini sihran wa kufran, sai suka riƙa bin tsakanin kowace sadara da sadara sai su rubuta kafirci, su rubuta sihiri. Wa qalu, kuma suka fita suna gaya wa mutane cewa hadha allazi kana Sulaimanu ya'malu biha, da wannan Annabi Sulaiman yake aiki, wato abinda kuka gani ya mallaka na mutane da aljan, ya kafa mulkin da ba a taɓa samun irinsa ba, abinda ya sa ya samu haka wato wannan sihirin ne da kuke gani aka tono shi daga ƙarƙashin kujerar mulkinsa. Fa akfarahu juhalun nasi wa sabbo, sai jahilai daga cikin mutane sai suka riƙa kafirta Sulaiman alayhi salam, suka riƙa zagin shi cewa ashe ma dai ba wata baiwa bace daga Allah, matsafi ne, tsafe mu yayi shi yasa har yake iya mallakan mu. Wa waqafa ulama'uhum, su kuma malaman suka yi shiru ba su gaya musu gaskiya ba. Falam yazal juhaluhum yasubbunahu, jahilansu ba su gushe ba suna zagin sa, hatta unzila ala Muhammad wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, har Allah ta'ala ya saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama waɗannan ayoyi cewa sun bi abin da shaidanu suke karantarwa dangane da mulkin Sulaiman. Wa ma kafara Sulaiman, Annabi Sulaiman bai kafirta ba, walakin shayatin kafaru, shaidanu su suka kafirta. Yu'allimuna an-nasa sihra, suna karantar da mutane tsafi. Akwai wata ruwaya da Alwahidi ya kawo ta a cikin asbabin nuzul da waninsa, ita ma daga Abdullahi dan Abbas. Alhakim ya fitar da ita a cikin Mustadrak, ya kuma inganta ruwayar. Hakanan Imamu Zahabi ya inganta ruwayar daga Abdullahi dan Abbas ita ma, abinda yake cewa inna shayatin kanu yastariquna as-sam'a min as-sama', shaidanu sun kasance suna satar ji daga sama. Fa idza sami'a ahaduhum bi kalimati haqqin kadhaba ma'aha alfa kizba, idan ɗayansu ya ji maganar gaskiya in ya tashi faɗarta sai ya ƙara da ƙarya dubu ya faɗa. Fa ushribatha qulubun nas, waɗannan ƙarirai sai suka shiga zukatar mutane suka yi kaka gida. Wattakhazuha dawawin, suka mai da waɗannan Ƙarerai ma suka zama tamkar littattafan karatunsu. Fa atla Allahu ala zalika Sulaiman ibn Dawud, sai Allah ta'ala ya nuna wa Sulaiman ibn Dawud wannan aika aika ta shaidanu. Fa akhadhaha fa dafanaha tahta kursiyyihi, sai ya ƙwace ya binne ta ƙarƙashin kujerarsa ta sarauta dan kada a ci gaba da yaɗa ƙarya da ɓarna. Falamma mata Sulaiman qama shaytanun bit tariq, yayin da ya mutu sai wani shaidan ya tsaya akan hanya, wani shaidani na aljanu sai ya tsaya akan hanya. Fa qala ala adullukum ala kanzi Sulaiman alladhi la kanza li ahadin mithlu kanzih, bana nuna muku babbar taskar Sulaimanu ba wacce babu wata taska kamar tashi? Qalu na'am, mutane suka ce ƙwarai kuwa muna so. Fa akhrajuhu, sai ya fito musu da wannan tsafa wannan karerayin na shaidanu. Fa idza huwa sihrun, sai gashi sihiri ne. Fatanasakhatha al-umam, daga nan al'ummomi suka riƙa kwafa suna yadawa. Wa anzalallahu uzra Sulaiman fi ma qalu min as-sihr, sai Allah ya saukar da uzurin Annabi Sulaiman cikin abin da suka faɗa na sihiri suka dangana masa. Faqala wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman al-aya. Waɗannan ruwayoyi guda biyu daga Abdullahi dan Abbas sun inganta zuwa ga Abdullahi dan Abbas, amma suna daga cikin labarurruka da Abdullahi dan Abbas ya same su daga malaman ahlul kitab waɗanda suka yi imani. Duk da cewa abin da ya kawo labarin babu wani abin da ya ci karo da Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yake ciki ma nusus na Alƙur'ani suna tabbatar da shi, kamar ainihin satar ji da shaidanu suke yi. Walaqad ja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin-nazirin wa hafiznaha min kulli shaytanin rajim illa man istaraqa as-sam'a fa atba'ahu shihabun mubin. Saboda wannan aya tana daga cikin ayoyi waɗanda suke nuna cewa shaidanu sukan je su fake a cikin sararin samaniya domin su saci ji. Kuma wannan ruwayar tana barranta Annabi Sulaiman alaihi salam daga abin da aka jingina masa, wato tana tabbatar da ismar Annabi Sulaiman. Annabi Sulaiman annabi ne kuma manzo ne, annabi ne kuma manzo ne daga cikin annabawan Banu Isra'il. Allah ta'ala ya bashi mulki, saboda haka ya bashi annabci, ya bashi manzanci, kuma ya bashi mulki. Ya bashi mulki wanda ya roƙi Allah ta'ala ya bashi irinsa. Saboda haka annabi manzo ba zai taɓa yin kafirci ba, domin yin kafirci ga annabi manzo ya saba wa isma, kariya da Allah ta'ala yake ba wa annabawa. Amma abin da yake cikin aƙidar Yahudawa da littattafan da littafinsu, hatta a yanzu, ko yanzu in ka je ka ɗauki Old Testament ka duba abin nan surar sarakuna, littafin sarakuna sura ta 11, ko inda suka yi maganar riddar Annabi Suleiman alaihissalam, cewa Suleimanu ya yi ridda, saboda suna ɗaukan Suleiman alaihissalam ba a matsayin annabi ba, suna ɗaukan shi a matsayin wani sarki ne, domin sun ce ya auri matan makiya masu bautar gumaka da aka hana shi ya aura, da aka haramta wa Banu Isra'ila su aura, ya aure su, su ne su ma suka sa masa, suka ja shi zuwa ga tsafi, har suka sa shi ya yi ridda, ya riƙa yin tsafi domin ya mallake mutane. Wannan yana nan cikin Bible, ko yanzu ka je ka duba abin nan surar sarakuna, za ka ga littafin sarakuna na biyu sarakuna, akwai sarakuna na ɗaya, akwai sarakuna na biyu. To za ga wannan kwamacalar. Saboda haka suna jingina Annabi Suleiman alaihi salam zuwa ga ridda, suna cewa ya yi sihiri saboda ya auri mata waɗanda suke maguzawa ne masu yin sihiri, su suka karkatar da zuciyarsa har ya yi sihiri. Daga nan Allah ta'ala ya yi barranta da shi, ya ce ba ruwansa da shi. Daga cikin ukubar da ya masa, kamar yadda in ka karanta za ka ji gani, daga cikin ukubar da ya masa Allah ta'ala ya ce ba zai ƙwace mulkin daga wajensa ba gaba ɗaya saboda ubansa Annabi Dawud alaihi salam, amma zai bar masa zuwa ɗansa, ɗansa za a raba shi da wani rabin mulkin. Shi yasa bayansa mamlakatu Bani Isra'il ta rabu gida biyu, masarautar ta rabu gida biyu, aka samu masarauta ta Yahuza, aka samu masarauta ta Bani Isra'il. Masarauta ta Yahuza ita ce masarautar Shi ɗan Annabi Ibrahim, Annabi Suleiman, ya Yarbo'am, abin nan, Harbo'am shine yake da masarauta a Urushalim. Shi kuma wancan Yarbo'am shine ɗaya daga cikin kwamandojin ubansa, wanda sauran duka gidan annabi, gidajen Yahudawa guda 10 suka bi bayansa, suka goyi bayan shi. Shi kuma ya kasance yana da mamlakat Bani Isra'il, wacce headquarter ta take a Samira. To sun ce wannan uquba ce da Allah ta'ala ya masa saboda yadda ya zaɓi kafirci, ya zaɓi ya yi sihiri. To shine Alƙur'ani yake wanke Annabi Suleiman alaihi salam, cewa Annabi Suleiman bai yi tsafi ba, shaidanu ne suka yi tsafi. Shine Allah ta'ala ana yake gaya mana: wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman. Wattaba'u, suka bi. Suwaye suka bi? Suwane ne suka bi abinda shaidanu suke karantarwa dangane da mulkin Annabi Suleiman alaihi salam? Magana mafi inganci wajen fassara wannan gaba shine dukkanin umumul Yahud, wato dukkanin Yahudawa sun bi wannan abin da shaidanu suke faɗa dangane da mulkin Annabi Suleiman. Shi yasa yake rubuce har yanzu a cikin littafinsu, tun daga wancan lokacin har zuwa lokacin da Allah ta'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama, annabi na gaskiya da bayani da batu na gaskiya. Saboda haka anan akwai gargaɗi da jan kunne ga su malaman Yahudawa waɗanda suka riski zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama amma suka yi jayayya dangane da annabcinsa. Sun kuma san cewa annabi ne da Allah ta'ala ya aiko shi, saboda sun karanta labarin zuwansa a cikin littattafansu, amma suka ƙi. Sannan kuma akwai zargi da suka gare su saboda ƙin yarda da abin da Allah ya saukar masa na Alƙur'ani, da kuma ƙauracewa aiki da abin da Alƙur'ani ya zo da shi, da abin da kuma yake hannunsu na Attaura, shi ma ba su yi aiki da shi ba, kamar ma ba su taɓa sanin cewa akwai wannan bayanan a cikin littafinsu ba. Ibn Jarir Tabari, Shaikhul Mufassirin, ya zaɓi wannan tafsiri akan sauran maganganu da aka yi dangane da waɗanda suka bi abin da shaidanu ɗin suke karantarwa. Ya ce abin da ya sa muka zaɓi wannan tafsiri domin waɗanda suka bi abin da shaidanu suke karantarwa a zamanin Annabi Suleiman da bayan zamanin Annabi Suleiman har lokacin da Allah ya aiko annabinsa sallallahu alaihi wa sallama da gaskiya, kuma sihiri bai gushe ba a cikin Yahudawa, sihiri bai gushe ba a cikin Yahudawa, suna tutiya da shi. Don haka dukkan wani wanda ya bi abinda waɗannan shaidanu matsafa suke faɗa dangane da mulkin Annabi Suleiman a kowane zamani yake kuma a kowane lokaci yake, ya shiga cikin wattaba'u. Saboda haka ayar ba ta tsaya ne akan na zamanin Annabi Suleiman ba ko bayan rasuwar Annabi Suleiman, a'a, ayar tana aiki har zuwa yanzu, har Allah ta'ala ya raɗe ƙasarsa. Dukkan wani wanda zai yarda da wannan abin da aka rubuta a cikin wannan littafi to yana cikin wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Saboda haka ba wani abu bane da aka yi shi ya wuce. Saboda haka a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba, Yahudawan da suke zamaninsa sun yarda da waɗannan abubuwan da aka rubuta na cewa Annabi Sulaiman tsafi yake, matsafi ne. Saboda haka sun shiga cikin wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Allah ce wattaba'u ma tatlu shayatin, abinda shaydanu suke karantawa. Malamai sun yi saɓani wajen fassara kalmar tatlu. Tatlu, wasu daga cikin malamai suka ce tatlu min at-tilawa, at-tilawa huna bi ma'ana al-ittiba', wato suka bi ma tatlu shayatin, abinda shaydanu suke bi. Wato a tatlu da ta farko tana da ma'anar ittaba'u din, wato suka bi abinda shaydanu suke bi. Sun ce saboda a lugar Larabci akan ce ja alqawmu yatlu ba'dhum ba'dan, ay yatba'u ba'dhum ba'dan, mutane sun zo wasu na bin sashin wasu. Saboda haka sun bi abin da shaidanu suka bi daga abin nan da suka binne a ƙarƙashin kujerar mulkin Annabi Suleiman na tsafi da kafirci. Wasu suka ce tatlu bi ma'ana taqra'u ko tudarisu ko tudarrisu. Saboda haka anan a tilawa bi ma'ana dirasa, bi ma'ana alqira'a, ana nufin abin da suka karanta kuma suke karantarwa. Kamar a ce Yahudawa sun bi abin da shaidanu suke karantar musu, suke karanta musu, suke karantar da su, don haka a kansa suka tafi suna aiki da shi maimakon su yi aiki da abin da Allah ta'ala ya aiko annabawansa da shi.
Wasu suka ce tatlu bi ma'ana tufaddilu, suna fifita, wato suna wattaba'u ma tatlu shayatin ay ma tufaddilu shayatin, suna bin abin da shaidanu ke fifitawa. To duk waɗannan ma'anoni gaba ɗaya za su iya shiga ƙarƙashin kalmar tatlu ɗin, ma dama wannan kalma tana iya ƙunsar waɗannan ma'anoni duka. Saboda haka shaidanu sun bi, wato Yahudawa sun bi abin da shaidanu suke karantarwa, suke darasinsa, suke binsa, suke fifita shi na tsafi wanda suka binne ko suka tono, suka ce Annabi Suleiman alaihi salam da shi ya mallaki mutane. Kuma mu duba ana aka ce wattaba'u ma tatlu shayatin, tatlu fi'ili ne mudari'i wanda yake nuna abin ya ci gaba, da ya nuna maka cewa abin bai tsaya a wancan zamanin Annabi Suleiman ko bayan rasuwarsa ba, a abu ne da ya ci gaba ya dawwama. Saboda haka abin zai ci gaba tun daga wancan lokaci har zuwa lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, bai yanke ba. Shi yasa za mu ga Larabawa ba a cika jingina su zuwa ga sihiri ba. Larabawa ba su san sihiri sosai ba. Abinda waɗanda suka san sihiri su ne Yahudawa. Yahudawa su suka san sihiri. Shi yasa za ka ga hatta maganar sihiri an fi yin ta bayan musulmi sun yi hijira. Lokacin da musulmi suke Makka ba ka ji maganar wane yana sihiri ba. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da abin da ya zo da shi, saboda sai suka ce sihiri ne, sai suka ce sihiri ne, saboda ba su ma san hakikanin menene sihiri ba. Amma Yahudawa da suke da'awar ilimi suna da'awar sihiri, don haka sai suka zaci Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma irin wannan ya koyo. Don haka suka ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wayo zai musu, ya kawo musu wani abin da zai ɗauke hankalinsu, amma abin da zai kawo musu ba gaskiya ba ne. Shi yasa Allah ce walau fatahna alaihim baban minas sama fadhallu fihi ya'rujun laqalu inna ma sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashhurun. Wato Allah ce da za a buɗe musu ƙofofin sama kuma su ga suna tattakawa, suna matattakala, gashi nan suna hawa sama, za su ce kawai an sa mu cikin wato maye ne, idan mu ne kawai aka sa cikin maye, kuma kai tsafe tsafe mu ma aka yi, ba gaskiya ba ne. Shi yasa lokacin da musulmi suka yi hijira zuwa Madina, a Yahudawa sun riƙa yi musu barazana da sihiri, har ma da ya kasance bayan hijiran musulmi ba a samu wata mace cikin matan musulmi ta haihu ba, aka riƙa cewa Yahudawa sun tsafe su. Laraba sai suka cewa Yahudawa sun tsafe su, daman sun kai kansu inda za su halaka, mun rabu da mugun iri, gashi can Yahudawa sun tsafe su, ko haihuwa sun daina yi, da haka za su kare. Shi yasa da aka haifi Abdullahi bin Zubair, musulmi suka yi murna ƙwarai da gaske. Shine awwalu mauludin wulida bil Madinati ba'da al-hijra. Bayan hijira shine farkon wanda aka haifa, Abdullahi ibn Zubair. Musulmi suka samu hujjar da take karyata waccan magana, kuma dama sun san ƙarya ne. Sannan ga kissar sihirin da Labid ibn al-Asam al-Yahudi yayi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kissar sa mashhura ce, mun karanta ta lokacin da muka yi tafsirin kula uzai guda biyu. Saboda haka ko da yaushe nuna wa musulmi suke cewa su fa suna da wani tsafi, za su tsafe su. Saboda haka kamar suna musu barazana da wannan. Don haka wannan tatlu da Allah ta'ala ya kawo shi da sigan mudari idan ya nuna maka cewa abin ya ɗore, ba wai daga wancan zamanin ya tsaya ba. A'a, Yahudawan da suka zo baya ma sun ci gaba da irin wannan. Allah ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, ala mulki Sulaiman. An yi ta'biri da kalmar ala domin tilawa da ba da labari game da mulkin Sulaiman da suke yi, ba da labari dangane da mulkin Suleiman da suke, akwai abin da ya shafi ƙarya a ciki, akwai abin da ya shafi ƙarya a ciki. Shi yasa kalmar ala ta zo, tunda tilawa tana yin ta'addi ne da kanta. Talautuhu wallau sha Allahu ma talautuhu alaikum, tana ta'addi ne da kanta, ba ta buƙatar harful jar ko a ce talafihi, amma tala alaihi. To kawo kalmar ala tana nuna cewa an ƙunsa ma'anar kazaba a cikin kalmar tala ɗin, wanda shine abin da ake kira at-tadmin a larabcin. Aka ƙunsa ma'anar wata kalma a cikin wata kalma, to sai harafin da kalmar da aka ƙunsa a cikin ɗayar take ta'addi da shi sai ya bayyana, sai a fahimci cewa to an ƙunsa wannan ma'anar a ciki. Don haka da aka ce wattaba'u ma tatlu shayatin, sai aka ce ala dan a nuna maka cewa tatlu a nan ta ƙunshi ma'anar kazaba. Saboda ce kazabtu kazaba alaihi. Saboda ka shaidanu sai suka bi abin da Wato Yahudawa sai suka bi abin da shaidanu suke faɗa na ƙarya game da mulkin Annabi Suleiman alayhi salam. Sannan kuma ala da fi suna wakiltar juna, kamar yadda aka sani a huruful jarri a ka'idar Larabci suna wakiltar juna. Ala ta zo a mahallin fi, ko fi ta zo a mahallin ala. Wala usallibannakum fi juzu'in nakhli, ana nufin ala juzu'in nakhli. A amintum man fis sama'i, ana nufin a amintum man ala sama'i, li'annahu ala alaiha wa stawa ala arshihi. Amma an yi amfani da kalmar fi saboda haruffan suna wakiltar juna, suna wakiltar juna a cikin a Larabci. Kamar wa idza nudiya lis salati min yawmil juma'a, min a nan da ma'anar me? Ma'anar fi yawmil juma'a, amma an kawo min saboda suna wakiltar juna wajen ba da ma'ana. Saboda haka ala mulki Suleiman zai iya ɗaukan ma'anar fi mulki Suleiman, wato dangane da abin da ya shafi mulkin Annabi Suleiman. Annabi Suleiman annabin Allah ne, ɗan annabin Allah. Kuma Allah ta'ala ya aiko shi cikin silsilar jerin gwanan annabawan Banu Isra'il da Allah ta'ala ya aiko, ya ba shi mulki, mulkin da bai ba ma wani ɗan adam irinsa ba, ba don komai ba, don Allah ta'ala ya nuna wa dukkan wani abin da Allah ya halitta, ya ba shi wani daraja, ya ba shi wani fifiko, kai ya zaci saboda zatinsa ne Allah ta'ala ya ba shi wannan fifikon. Allah ta'ala ne ya ga dama ya zaɓe shi ya ba shi wannan abin. In ya ga dama sai ya ɗora wani wanda bai ba shi wannan abin ba a kansa. Shi yasa da Allah ta'ala ya halicci Annabi Adam alayhi salam, sai ya ce mala'iku su yi masa sujjada. Mala'iku suna ganin halitta ce da a lokacin babu kamar su wajen tsarki da ɗaukaka da daraja. Amma Allah ta'ala sai ce wa iz qulna lil mala'ikati usjudu li Adam, ku yi sujjada, usjudu li Adam, dan su fahimci cewa darajar da suke da ita daga Allah ne, ba wai daga zatin su ba ne, saboda sun cancanta. Don haka dukkan wani da za a halitta ba lalle ya cancanci daraja irin tasu ba, a'a, su ma su yi sujjada. To a nan ne shedan da Allah ta'ala ya riga ya kaddara halakar sai ce ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ni na fi shi, na fi shi alkhairi, na fi shi daraja, na fi shi falala, domin ni ga unsur ɗina, ga sinadarin halittata, saboda haka ba zan yi masa sujjada ba. Wannan ta sa ya halaka. Ubangiji ta'ala sai ya ƙasa da shi. To Allah ta'ala ya ba wa aljanu abin da bai ba wa ɗan adam ba. Suna da wasu ƙuwa, wani abu da Allah ta'ala ya ba su na ƙarfin da bai baka kai ɗan adam ba. Suna ganin ka kai baka ganin su. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Suna iya shiga inda ba za ka iya shiga ba saboda latafatu jinsihim, jinsin mala'iku, jinsin aljannu, jinsin ne latif. Wuta ce, wuta ce, wuta ba kamar ƙasa take ba. Ka cure ta to ka zo wani ɗan ƙanƙanin guri ba za ta shiga ba, ba ta shiga ba saboda madda ce. Amma wuta ba inda ba ta shiga ba, ko ina za ta kutsa. Don haka tana tafiya kamar abin nan, kamar tafiyar a haske. Yanzu kaga haske ba inda ba zai shiga ba, duk kankanta guri haske zai shige shi. Amma akwai hasken laser ma wannan da ake da shi wanda zai keta ma abin da yake jiki ne, wanda ake yin abin nan tiyata da shi. Saboda haka unsur ɗin aljanu unsur ne na haske. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna shaytana yajri fi ibni adam majra dam, yana gudu a jikin mutum kamar yadda jini yake gudu a jikinsa. Saboda tsafa, saboda haka baka cewa ka kukkulle ƙofofinka shaidan ba, aljani ba zai shigo ba. Ko ka ce ka shiga mota ka gudu, aljani ba zai cin maka ba. Yana da sur'ar da kai baka da ita, yana da tafiyar da baka da ita. To amma in Allah ta'ala da ya so ya nuna masa cewa ba unsur ɗinsa ba ne, ba dan yana aljani an yi shi da wuta shi yasa aka ba shi wannan darajar ba, sai Allah ta'ala ya ɗora ɗan adam a kansa yake wa ɗan adam hidima. Allah ta'ala ya sa Annabi Sulaiman alaihi salam takhdumuhu shayatin, abin takhdumuhu jin, wa min ash-shayatin man ya'mal man ya'mal wa min ash-shayatin man yaghusuna lahu wa ya'maluna 'amalan duna dhalik. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya hore masa su, suna masa aiki yadda ya ga dama.
Ka duba lokacin da yake magana abin nan arshu Bilqis. Ce ya ayyuhal mala'u ayyukum ya'tuni bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamika wa inni alayhi laqawiyyun amin. Waye zai kawo mun kujerar mulkinta kafin su iso su kawo kansu? Waye zai riga su ya je ya ɗauko kujerar ya kawo mun? Wani yana magana yana Sham, yana Baitul Maqdis, daga can yake maganarsa. Ita kuma kujerar mulkinta tana Saba, tana cikin Yaman. Qala ifritun min aljinni, sai ifritu shine ƙololuwar, saboda haka ba jigari-jigarin aljani ba, na ƙarshensu ifritun min aljinni, sai ce ana atika bihi qabla an taquma min maqamika, kafin ka gama zaman fada zan je in kawo maka shi. Zaman fada awa 1, awa 2, awa 3, zaman da kake a nan kafin ka tashi daga fada ni zan je in taho da shi. Wannan yana nuna maka sauri. Tafiyar wata guda zai yi ta a cikin awa 1 2, ya je ya dawo, ya ɗauko wani abu ya je ya dawo. Ya ce wa inni alaihi laqawiyyun amin, ina da ƙarfin da zan kawo shi kuma ni amintacce ne, ba zan gudu ba, saboda ba fade ne, an saba da shi kuma an yarda da amanarsa. To amma dai da ƙara yarda cewa fa ba guduwa zai in ya samu wannan kuɗin ba. To inni alaihi laqawiyyun amin. Qala alladhi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Wannan ba aljani ba ne, mutum ne, amma ba kwaman ba, ba jigari jigari ba. Yadda aljanin ba jigari jigari ba ne magana, to shi ma mutumin ba jigari jigari ne mai magana. Saboda haka kwaman aljani bai ce komai ba, kwaman mutum bai ce komai ba. Sai ifritun min aljinni ne magana na ƙarshen na daban. Sai kuma ga wani mutum wanda ba aljan ba, amma ya ce qabla an yartadda ilayka tarfuk, kafin ƙiftawarka, kafin ka gama ƙifta ido. Wannan kalmar da zai yi wa inni ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, sau nawa Annabi Suleiman zai ƙifta ido kafin ya gama wannan maganar? Ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Shi yasa Alqur'ani sai bai ba da wani gabba, sai ce falamma ra'ahu mustaqirran inda qala hadha min fadli rabbi. Babu gab, saboda babu wani abu da za a ba da na gab. Fasahar Alqur'ani kimma ta kai kololuwa, saboda a nuna maka kawai ana gama magana sai ya gan shi gabansa. Ba a ce maka ya an tace to je ka ka ɗauko kaza kaza, to ai idan sa sau nawa zai kifta. Falamma ra'ahu. To amma abin da za ku duba a nan, yadda Allah ta'ala ya ɗora ɗan adam akan iblis, akan ifritun min aljinni, da a nuna wa kai ifritun min aljinni, kakka ga dan kana aljani kawai shikenan Allah ya maka haka. In ya ga dama wannan da kake ganin kafi shi sai ya bashi abin da bai baka ba. Kai sai kayi awa 3 ko 4 kana tafiya kafin ka dawo, shi an gama, kafin ya gama maganar an gama. To saboda haka Allah ta'ala ya bawa annabi Suleiman mulki wanda bai bawa wani mutum irinsa ba. Allah ta'ala ya gaya mana irin mulkin da ya bawa annabi Suleiman. Wali Suleiman riha tajri ghuduha shahrun wa rawahuha shahr wa asalna lahu ayna al-qitri wa min al-jinni man ya'malu bayna yadayhi bi'izni rabbih wa man yazigh minhum an amrina nudhiqhu min 'adhabi as-sa'ir. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب السعير. مدوبة يد الله تعالى يصفا تئرن ملك دا النبي الله تعالى يباوى النبي سليمان عليه السلام. Ya hore masa iska Wacce take ɗaukan shi da ayarinsa, ta yi tafiyar wata guda a rabin yini, ta yi tafiyar wata guda da shi da ayarinsa a rabin yini, ta dawo da shi a rabin yini. Shine guduwuha shahrun wa rawahuha shahr. Tafiyar ta ta safe tafiyar wata guda ce, tafiyar ta ta yamma tafiyar wata guda ce. Kaga da safe zuwa azahar za ta yi tafiyar wata guda, daga azahar zuwa la'asar za ta yi tafiyar wata guda. Wa asalna lahu ainal qitr, sannan muka kwararo masa da idan marmaro na dalma, wanda yake amfani da shi, yake sarrafa shi wajen sana'anta duk abin da ya ga dama, wanda masarautarsa take buƙata ko al'ummarsa take buƙata. Ya zama da dalma kawai narkewa take a gabansa, tana gudu kamar yadda ruwa yake gudu. Saboda haka zai ɗauka ya sarrafa ta irin yadda yake so. Wa min aljinni man ya'malu bayna yadayhi bi izni rabbi, ga kuma aljanu nan Allah ta'ala ya hore masa su da izininsa, suna aiki tukuru ba ji ba gani a gabansa. Yana sa su duk abin da yake so ya sa su, kuma babu wanda ya isa yi wa masa bore ya ce ba zai yi ba. Wa man yazigh minhum an amrina nuzighu min azabis sa'ir, wanda duk ya ce zai yi taurin kai ya karkace wa umarninmu, to sai mu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi, azaba ta wuta mai raɗaɗi. Allah ce ya'maluna lahu ma yasha, duk abin da ya ga dama shi suke yi masa. Suna masa manyan gine-gine min maharib, manyan gine-gine, guraren ibada, ganuwoyi, fada-fada sa da yake zama, gidajen da yake amfani da su, duk suna masa. Wata mathil, da butun-butumi wanda yake buƙata, wajifanin kaljawab, da manya-manyan akusa wanda suke kamar manya-manyan tafkuna, wa kudurin rasiyar, da kafaffun tukwane waɗanda suke tsaye kan kafafuwan saboda girma, kafafuwan su ne a tsaye suke a nan, duk ake abin da za a yi a cikinsu, ba sai an motsa su ba. Duk Allah ta'ala ya hore aljanu suke yi masa wannan. Shi yasa ce i'malu ala Dawud shukura, ya ku iyalan Annabi Dawud, ku yi wa Allah godiya. Wa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne cikin bayina masu godiya. Saboda haka aljanu ba wanda yake ya isa ya saba wa umarnin Annabi Sulaiman alaihi salam. Saboda haka aiki suke tukuru, ba ji ba gani, ba dare ba rana. Shi yasa har lokacin da ya bar duniya ba su daina aiki ba, saboda suna tsammanin yana ganin su. Sun gan shi tsaye amma ba su san gawarsa ba ce, yana riƙe da sandarsa. Suna ta aiki ba ji ba gani, har sai da gara ta zo ta cinye wannan sandar tashi, sai suka ga gawarsa ta faɗi. Shine suka riƙa cizon ɗan yatsa, suka riƙa cizon ɗan yatsa, sun sha wahalar banza. Falamma kharra tabayyanat aljinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil azab al-muhin. Da sun san gaibi ba za su zauna cikin wannan azaba ta wulakanci ba. To wannan dan a nuna mutane cewa zaton da kuke yi cewa shaidanu sun san gaibi har za su yi muku wani abin da Allah bai muku ba, ku daina. Shaidani shi ma bai san gaibi ba, ƙarya yake muku. Da ya san gaibi ba zai zauna cikin wannan wahalar ba. To haka Allah ta'ala ya gaya mana a cikin suratu Sad, ya gaya mana mulkin da ya bawa Annabi Suleiman wanda bai bawa sauran mutane ba. Walaqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyyihi jasadan thumma anab qala rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab fasakharna lahu ar-riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab wash-shayatin kull banna'in wa ghawwas wa akharina muqarranina في الأصفاد هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. Allah ta'ala ya ce haƙiƙa mun fitini mun jarrabi Annabi Sulaiman, wa alqaina ala kursiyyihi jasadan, muka ɗora wani jiki akan kujerarsa ta mulki, thumma anab, sannan ya dawo zuwa ga Allah ta'ala, ya koma zuwa ga mulkinsa, ya yi addu'a ya ce ya Ubangiji ka gafarta min, ka bani mulkin da bai dace ga wani ba bayana, innaka antal wahhab, domin kai ne mai yawan kyauta. Fasakharna lahu riha, sai muka hore masa iska, tajri bi amrina, tajri bi amrihi, tana gudu a sararin samaniya da umarninsa, haythu asab, duk inda ya dosa. Saboda haka baya buƙatar ya wahala tuƙi, Ko a ce akwai wahalar man fetur ko wani abu, babu wannan. Haithu asab, duk inda ya sa gaba nan za ta yi kawai. Ina zai je kawai ya faɗa, shikenan iska za ta kai shi. Ya hore masa shayatin, miyagun aljanu, wato miyagun aljanu ɗin aiki suke masa, biyayya suke masa. Saboda babu magana da je shaidana. Cewa shayatin kulla banna'in wa ghawwas, su ne masu gine-gine, su ne masu nutso a ruwa, su kwaso masa albarkacin ƙasa da ke cikin ruwa yadda yake so. Wa akharina muqarranina fil asfal, waɗanda kuma suka yi laifuffuka ga su can a ɗaure a cikin kurkuku, an sa musu ƙuƙumi. To dan kada a zata cewa sihiri ne ya sa Annabi Suleiman ya samu wannan, kamar yadda Yahuda suke faɗa, sai Allah ce haza ata'un, wannan kyautar mu ce muka yi masa. Saboda ba magana sihiri ba ce, mu muka bashi. Don haka sai aka bashi muƙami irin na basaraki, sai aka ce famnun aw amsik bi ghairi hisab. Don haka an danka dukiyar a hannunka, ba a maka wani lissafi ko bincike, ba wani audito, ba wani bin kwakwafi, ba wani furubin da za a yi. Saboda haka famnun, ka ba mu wanda ka ga dama, kirawo shi ka bashi, au amsik, wanda ka ga bai dace ba ka bashi, ka hana shi, babu bincike. Wannan shine mukami na sarauta. Shi yasa shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana tasarrufi ne da mukami na ubudiyya, wanda shine a'lal maqamat. Saboda haka yake cewa ana alqasim wallahu almu'ti, Allah shi ke bayarwa, ni kawai rabawa nake, in ce kai ga wanda Allah ya ce a baka, kai kuma ga wanda Allah ya ce a baka. Amma Sulaiman alaihi salam sai Allah ya saka masa hannunsa saboda mukamin sa ne na sarauta. Ce famnun am amsik bi ghairi hisab, ce wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ad, yana da kusanci kuma da mu. Kada a zaci cewa wannan sarautar tashi ta rage masa matsayi ya ja da baya, a'a, kusa yake da mu har yanzu, kuma abin da zai samu a can ya fi wannan da yake ciki, shine wa husna ma'ab din. To wannan dan Allah ta'ala ya nuna maka girman mulkin da ya bashi. To da shaidanu suka ga irin yadda yake sarrafa mutane, sai suka zaci cewa sihiri ne, sihiri ne Allah ta'ala ya, wato sihiri ne yake da shi, da wannan da ya mallaki mutane. Saboda haka sai masu sihiri suka samu damar cin kasuwarsu a daidai lokacin, saboda za su nuna maka cewa kai ma in kana son ka zama wani abu ka zo gunmu, mu ne za mu yi maka. Kamar yadda za mu yi bayani a nan gaba, dukkan wani wanda ka ga ya je gun sihiri, matsafa ko 'yan duba ko bokaye, to sun kula cewa wawa ne, sakarai. Daman sai sun gwada kwakwalwarka, in sun fahimci cewa kai sakarai ne, ba ka da hankali, ba ka da tunani, to a lokacin ne za su abin. Shi yasa za su umarce ka da abin da mai hankali ba zai karɓa ba. Su sa ka ka ci najasa, ka zauna a cikin datti, ka zauna a cikin najasa, ka ƙi wanka, ka ƙi cin abu mai kyau, a sa ka ka nemo wani abin da a sa ka ka shiga duhu, kai ta zama a cikin duhu, duk wani abu dai na hauka sai a sa. To wannan yana nuna cewa za ka karɓa duk abin da suka gaya maka, za su ka karɓa. To shine Allah ta'ala yake gaya mana, ya yi wa Annabi Suleiman wannan mulki mai girma, shine kuma ya bashi kyauta ce, ba sihiri ba ne ya sa ya samu. A ciki za mu ga inda Allah ta'ala ce la yanbaghi li ahadin min ba'di, la yanbaghi li ahadin min ba'di. Me yake nufi da la yanbaghi li ahadin min ba'di? Wasu malamai suka ce yana nufin wani ba zai iya ƙwace masa ba, wani ba zai iya ƙwace masa ba, kamar yadda alqa ala kursiyi jasadan, aka samu wani ya zauna akan kujerar mulkinsa na ɗan lokaci, to daga nan yayi addu'a, saboda haka mulkinsa ba zai taɓa fita hannunsa ba, shine la yanbaghi li ahadin min ba'di. Amma magana mafi inganci shine ya roƙi mulkin da babu wani ɗan adam da zai samu irinsa, wanda shine zahirin siyaƙin ayar. Kuma hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama haka suka nuna, kamar hadisin Imam da Muslim da ya rawaito daga Abu Huraira cewa ifritan min aljinni talaffata alayya albariha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ifritan min aljinni, wani ifritu daga cikin aljannu, Ya kawo min sura jiya, liyaqta alayya salati, dan ya datse min sallata. Fa amkanani Allahu minhu, sai Allah ya bani iko a kansa. Wa aradtu an arbitahu bi sariyatin min sawari almasjid, na nufi in daure shi a jikin dirka daga cikin dirkokin masallaci, hatta tusbihu fatanzuru ilaihi kullukum, har ku wayi gari gaba ɗayan ku ku zo ku gan shi, kowa ya gan shi, gashi nan ifiritu ne a ɗaure a jikin masallaci. Sai na tuna, fatadhakkartu qawla akhi Sulaiman, rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Sai na sake shi, faraddahu Allahu kha'isan, Allah ya mai da shi ba tare da ya ci nasara ba. Hadisi ne sahihi. Za mu ga a cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cafki aljan, wanda yake nuna maka cewa Allah ta'ala ya ba wa aljanu damar tashakkul, suna iya rikida, zai iya rikida ya zama mutum, zai iya rikida ya zama dabba, zai iya rikida ya zama wani ƙwaro, zai iya rikida ya zama wuta, zai iya rikida ko kai abin da bai baka ba kai a matsayinka na ɗan adam, ba ka iya wannan rikide rikidan da shi yake yi ba. Amma fa duk sanda ya rikida, to hukuncin abin da ya rikida zuwa gare shi zai ɗauka. In ya rikida ɗan adam ka harbe shi, ka harbe shi ɗan mutuwa zai. In ya rikida mage ka bige ta, ka kashe shi. Shi yasa Annabi ya ce ya kama shi, ya riga ya shigo hannu. Don haka yanzu mutum ne, mutum kuma ana kama shi a riƙe. Shi yasa ya ce zan ɗaure shi kuma kowa ya gani. Ina innahu yarakum wa qabilu min haythu la tarawnahum ta tashi, saboda a waccan kamannin nasa na shedani ba za ka gan shi ba, amma da zarar ya dawo kamanni na mutum ko wata dabba, to zai ɗauki hukuncin wannan dabbar ko wannan mutumin. Saboda haka mutum da aka ɗaure shi, to kowa zai zo ya gan shi a ɗaure. Saura minti 2. To wannan ba ƙaramar rahama ba ce Ubangiji ta'ala ya yi mana mu ɗan adam. Shi yasa da aka ga cewa da shaidani da aljani da ya rikida yake saurin komawa ya ɓace. Haka fit zai nuna maka kansa sai ya ɓace, saboda shi ma a tsorace yake. Ba don wannan tsoron ba da rayuwa ba za ta yi ba wallahi. Sai su yi ta bayyana suna ba mu tsoro. Amma tun da ya kasance in ya sake muka kama shi a haka, ya tare ka tuƙo motarka, ya tare gabanka, ka taka shi, ka taka, mutuwa zai. Saboda haka sai Allah ta'ala ya sanya wani tawazun, aka samu balance. Gashi Allah ya bashi wani iko, amma ya sa masa ikon yana da iyaka ta yadda ba zai iya tasiri ba wajen cutar da mu. Wannan yana daga cikin rahamar Ubangiji, wanda kuma wannan tawazun ɗin da yake cikin rayuwa shi yake hana, shi yake sa a samu zaman lafiya, rayuwa ta yi sauƙi, ta yi kyau a tsakankanin al'umma, wanda duk sanda aka rasa balance to za a samu matsala. Duk sanda aka ce ga wasu za su yi abin da suka ga dama, wasu kuma, to za a samu matsala. Da haka kowa a bashi abin da ake cewa takafu'ul furas, to kowa ya samu dama irin ta kowa, kada wani a bashi wata dama shi kuma wani a hana shi irin wannan damar tare da ya cancanta, to za a samu matsala. Allah ta'ala ya samu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع